Idris Abdulaziz na Bauchi, ka yi kuskure cikin usulubinka. Magana tauhidi haka nan ne, wato ba wanda ake neman taimakon shi sai Allah subhanahu wata'ala. Ba a neman taimakon annabawa, ba a neman taimakon mala'iku. Wala ya amurukum an tattakhizul mala'ikata wan nabiyina arbaban aya amurukum bil kufri ba'da iz antum muslimun. Kenan cewa ka jeranto ka ce ko shehi kaza, ko ba mu neman taimakon shehi kaza, ba mu ka ce ko annabi, wannan bai yi ba, wannan usulubi bai yi ba wajen kira. Amma haka ne, ba a neman taimakon kowa a cikin ibada in ba Allah subhanahu wataala, sai dai istigasa wadda Allah ya halattar da a nema ga wani, wannan ta halatta. Akwai taimako wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake iya maka, ko ya cece ka, ka nemi ceton shi, ka nemi ceton Alkur'ani, ka nemi ceton abubuwa ga sun kalmar da ka hudi ta tauhidi. Haka na wa abudullahi wala tushriku bihi shay'a. Ka san ka taɓa yin bayani wanda na goyi bayan ka sosai, duk da kana tare da ni ahli suna dan uwata. Kina ina ma kira wajen kyautata usulubi na wajen kira. Ban ji daɗi ba ka jeranto wato wani malami ka ci ba ku neman taimakon shehi kaza, ba ku neman taimakon shehi, kai hatta annabi, wannan ba ta yi ba. Dan me za ka jeranto annabi cikin wa'annan? Su wa'annan ba su kai matsayin da za ka jeranta su ba, kuma ka kama manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Idris Abdulaziz na Bauchi, ka kyautata usulubinka. Ba mai tsira alkiyama sai mai tauhidi, haka ne kamar yadda ka faɗi. Amma wajen usulubi na da'awa ka ƙara nazari, ka ƙara kyautatawa. Ba kowace kalma ta ya kamata ka kawo ba, domin sai ka kore mutane domin wajen fahimtar musulunci ko wajen fahimtar ka. Ina fatar ka gane. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.